Ya faɗa ƙarara, idan mutum ya zo yana kira zuwa ga wata bidi'a, suka ce adda'i ila bid'atihi. Idan mutum yana kira akan bidi'a, abinda su suka fahimce shi bidi'a, ko da abin ba bidi'a bane a addini. Kamar mu yanzu, itikadin su a gurin su suna kallon mu yan bidi'a. Tare da ni in ka zo abin da nake kai ban yadda bidi'a bane. Dariƙan Shehu Tijjani, la ilaha illallah, istighfari, salatin Annabi, yawan zikiri, hailala, wannan bidi'a ne? Ba bidi'a bane. To sai suka ce kamar ni yanzu in tsaya akan mimbari ina kira, ina cewa mutane ku shiga ɗariƙan Tijjaniya, suka ce wajibi wannan a kashe shi, a kawar. Wannan misalai uku kawai na bayar, yana rubuta cikin littafin su. To idan za a yaƙi fikiran, a kalla daga wani so suka da wannan dalilin shi ya jawo ƙasan Masar, ƙasan Maghrib, ƙasan Aljazair, ƙasan Pakistan da wasu ɓangare, Malaysia, Indonesia, suka ga wannan fikiran ya dame su, suka fara rarumo littattafan Ibn Taymiyya suna ƙonawa, suka fara ɗauko littattafan ɗan Abdulwahabi suna ƙonawa, saboda suna son su kuɓuta kar mutanen su su kamu da wannan virus ɗin. Wannan shine magana ta gaskiya. Gwamnati ta ji, ta san daga ina wannan fikiran yake. Abu na ɗaya kenan. Ƙungiyoyin ta'addancin nan a tambaya, me yasa kaf da Boko Haram da Taliban da Alƙa'ida da ISIS da waye ba su da malami ko guda ɗaya sai Ibnu Taymiyya? Tambaya na ɗaya. Tambaya na biyu, me yasa kaf duk cikin masu ɗaukan bindiga da bama bamai su dasa wa mutane, me yasa ba samun yan ɗariƙa suna dasa bama bamai? Me yasa ba samun yan Shi'a suna dasa bama bamai? Me yasa ba samun yan Qur'ani suna dasa bama bamai? Me yasa ba a samun yan ba ruwanmu suna dasa bama bamai? Wai masu sawa mutane bama bamai, masu yanka mutane, masu kafirta mutane, masu bid'antar da mutane, masu mushirkantar da mutane, almajiran Ibnu Taymiyya ne? Wai tambaya kawai muke yi, babu hayaniya, ba cin mutunci. Wanda yake da wata amsa da zai iya bamu ya bayar. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan shawara na biyu a nan, kafin na karanta hadisai guda biyu da za mu ba gwamnati, gwamnati ta fahimta, ba a yakan mutane irin wannan wanda suke da ideology, gurin da suke tsotsowa, suna da wasu littattafai da suke karantawa. Ba kwa yakan su ku gama da su. Ko kun gama da waɗannan, muna wa gwamnatin Najeriya albishir, in za ku gama da su so 1000, za su fito so 1000. Me ya hanyar maganin abin? Hanyar maganin abin, ku yaƙi fikiran, tunanin, abin da yake ɓata musu ƙwaƙwalwa, yake cutar da su, suke ganin musulmai, suke jin kishin jinin musulmai. Wannan fikirar za ku yaƙa yadda sauran ƙasashe suka yi. Amma ba yanda za a yi gwamnati kullum kuna nan kuna bulbula musu kuɗi su gina makarantu, kuna bulbula musu kuɗi su gina masallatai, kuna bulbula musu kuɗi ku sa karatunsu a gidajen rediyo, gidajen TV. Wannan ma kuna ɓata wa kanku lokaci ne, ba abin da za ku yi. Sai sa mu ji tsoron Allah. Yaron da aka fito aka ce an hana shi wa'azi a Neja, wai babban laifinsa yana fitowa bayan yana kafurta musulmai, yana cewa demokaradiyya shirka ne. Mu ji tsoron Allah. Ku tambaye su kaf almajiran Ibnu Taymiyya waye itikadin sa ba demokaradiyya shirka bane a gurin su? Dukkan su itikadin su kenan, demokaradiyya shirka ce. Kuma in za ku kama wannan yaron, wai me yasa ba kama Jafar ba? Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa ya yafe masa, ya fito akan mimbari yayi magana karara, ya faɗa, ya ce ya yi magana, ya ce akwai masu yi wa musulunci zagon ƙasa, za mu tura yara su yanko kansu a huɗu ba irin yadda nake huɗu ba yanzu muna da ita. Ya ce za mu tura ko mutum ya yi kalman shahada a yanko kansa, ko ya yi kalman shahada a yanko kansa. Daga cikin wanda ya bayar ya ce za a kashe su har da shugaban ƙasa na yanzu. Kuma maganarsa tana nan bidiyo, kalli kaji, ya faɗa da bakinsa, ya ce a tunaninku soja zai gyara ƙasar nan? A tunaninku demokradiyya za ta gyara ƙasar nan? Ba abin da zai gyara ƙasar nan sai dai a yi yaƙi. Yana rubuce, muna da bidiyon, a kawo gurin. In an ce mu kawo, za mu kawo. Don haka an san gurin da matsalar take. In za a gyara, ba a san faɗace-faɗace da sunan addini a ƙasar nan, an san gurin, a nemo. Abu na biyu, Albani ba shi ya fito ya faɗa ba, shi ma Allah ya ji kansa ya rasu, yana Zaria. Shi ya fito ya faɗa, ya ce za mu fito za mu yi jihadi, za mu tsokano. Ya ce jihadi ba jihadin carbi ba, jihadin takobi. Haka ya faɗa ƙarara, ya ce ko ka ƙi ka shiga, za mu tsokano. In an zo ba za a bambance mu ba, muna sallah kana sallah, duka za a haɗa mu. Ya ce ya ku talakawan Najeriya, ba ran da za ku fita daga zalunci sai kun fito kun yi jihadi. Gwamnati, wannan maganan a fili yake. Ba za ku mu'amalanci mutane ku magance wannan matsalan ba fa sai ta hanyar addini. Ku nemi malaman addini su ba ku shawara. Akwai matsalan, kun san yadda take. Wannan shawara muke bayarwa, ba mu yi don mu ci mutuncin kowa ba, muna yi ne don mu gudu tare mu tsira tare. Abu na biyu, yan uwa, a gurguje saboda in sauke nauyin da yake kaina, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisai guda biyu, duk da dogaye ne, mu tsallake isnadin su, ɗaya cikin Sahih Muslim, ɗaya cikin Sahih Bukhari.
Kai ka ji Annabi ya baka magani. In ka kiyaye, ka kuɓuta. In ka ki ka kiyaye kuma ka ki ka lura da maganan Annabi, zaka fada a hannu, zaka yi bayani wata rana da kanka. Sayyidina Huzaifatu al-Yamani, sahibu sirrin Rasulillah, shine abokin sirrin manzon Allah. Ga abin da ya tambayi manzon Allah, ya ce na kasance wata rana, ya ce mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah game da alkhairi: "Ya Rasulullahi, me alkhairin kaza? Me alkhairin kaza?" Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba su amsa. Yace wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an yudrikani. Ni kuma sai in dinga tambayan manzon Allah: "Ya Rasulullahi, me sharrin kaza? Mutane suna tambayan me alherin kaza, ni kuma ina tambayan me sharrin kaza." Yace saboda ina tsoron kar sharrin ya zo ya same ni. Yace wata rana sai na ce wa manzon Allah: "Inna kunna fi jahiliyatin wa sharri." Annabi, mun kasance cikin zamanin jahiliya da sharri. Faja'ana Allahu bi hadha alkhair, Allah ya kawo mana wannan alheri na musulunci, Allah ya ba mu kai. Fa hal ba'da hadha alkhair min sharri? Manzon Allah, bayan wannan alkhairin da ka zo mana da shi akwai sharri? Qala na'am, manzon Allah ya ce akwai sharri. Fa qultu, nace to hal ba'da zalika sharri min khair? To bayan wannan sharrin akwai alkhairi? Qala na'am, manzon Allah ya ce akwai alkhairi. Wa fihi dakhnun, amma a cikin alkhairin akwai lauje da kamar naɗi. Alheri ne zaka gan shi a zahiri kamar alheri, amma manzo Allah ya ce akwai lauje a cikin naɗi, in ka haɗiya zai kashe ka. Qultu wa ma daknuhu? Nace Annabi, to meye illan wannan alkhairin, wani lauje cikin naɗi? Manzo Allah sai ba da sifa, ya rage maka. Qaumun, manzo Allah ya ce za a samu wasu mutane, yastannuna bi ghairi sunnati. Da ku ji kullun suna kira Ahlus sunna, ku zo mu ne Ahlus sunna, amma manzo Allah ya ce bi ghairi sunnati, ba sunna ta bace. Intabihu, ku dawo da hankalinku jikinku. Yastannuna bi ghairi sunnati, suna kiran cewa su ne Ahlus sunna, ku zo mu bi sunna. Manzo Allah ya ce bi ghairi sunnati, ba sunna ta bace. Wannan hadisin Muslim, al-Imamu Muslim ne ya rawaice shi. Manzo Allah ya ce wa yaduna bi ghairi hadi. Za ku ji suna cewa shiriyan Annabi za mu bi, amma manzo Allah ya ce bi ghairi hadi, ba shiriya na ba ne. Ta'arifu minhum wa tunkiru. Annabi ya ce zaka ga mutum ya ce maka sunna, amma kuma sai kaga kana inkarin aikinsa. Ta yaya zaka yi ka ce sunnar Annabi kake kira, ka ɗauki wuka ka kashe ɗan uwanka musulmi? Ta yaya zaka ce sunnan manzo Allah kake kira akai, ka ɗauki bom ka dasa wa ƴan uwanka musulmai? Kaga a baki ya ce sunnan Annabi, amma aikinsa kuma ya saba wa sunnar manzo Allah. Ya ce to ya Rasulallahi, bayan wannan alkhairin akwai wani sharri? Kala na'am. Manzo Allah ya ce za a samu wasu mutane du'atun ala abwabi jahannama, sun tsaya gade gade a kofan jahannama. Man ajabahum ilaihim qazafuhu fiha. Duk wanda ya amsa kiransu, masu kira ne, shedan ne ya tara su, dillalan shedan ne, suna yada tafarkin shedan. Annabi ya ce kana amsa musu, wallahi tallahi sai wutan jahannama. Wannan ba a Jawahirul Ma'ani ba, ba littafin yan ɗariƙa ba, littafi na duk musulman duniya gaba ɗaya, da yan ɗariƙa da wanda ba yan ɗariƙa ba, duk mun yadda da wannan littafin, mun kuma san maganan Annabi ne. Ya rage maka kai aiki da hankalinka. In za ka gane ka gane, in ba za ka gane ba ka je ka yi tabin duk wanda za ka ba, amma dai ka sani manzo Allah ya sauke ya fita, kuma mu ma mun isar wa manzon Allah, mun fita sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa manzon Allah, Annabi, sufanta mana su. To ga sufan su. Manzon Allah ya ce qaumun min jildatina, mutane ne daga cikin kabilunmu. Manzon Allah ya ce suna nan Larabawa ne. Ku ɗauki Muhammad da Abdul Wahab ku ajiye shi a raƙab. Wa yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da yare irin namu. Qultu ya Rasulullah, fa ma tara in adrakani dalika? To Annabi, ya zan yi in na ga waɗannan mutanen zamani ya riske ni? Manzo Allah ya ce talzam jama'atal muslimina wa imamahu, ka haɗe da yan uwanka musulmai da shugaban musulmi. Ka haɗe da yan uwanka musulmai. Ka kwatanta yau Wahabiya, salafiya, muƙabilinsu da musulman duniya su nawa ne? Ba su masala 1 bisa ɗarin musulmai. Duk wahabiyan duniya ba su masala 1 bisa ɗarin musulmai, amma ka bar musulman duniya ka je ka shige cikinsu, kai ka san bala'i ya riske ka. Manzo Allah ya ce ka kasance tare da ƴan uwanka musulmai da jagoransu. Ya ce manzo Allah ya ce, sai na Uzaifa ya ce to idan babu jama'an musulmai, ba su da shugaba? Manzo Allah ya ce kar ka shiga cikin su, ka lizumci gidanka kai kadai, ka zauna a gidanka. Kai ya fi maka ka je ka rungumi bishiya ka rungume ta, inji Annabi, kai kadai har sai mutuwa ya riske ka, saboda mutane ne masu kira zuwa ƙofar wuta. Wannan manzon Allah ne ya faɗa. Wani yanzu kana karantawa kana fassarawa, kai baka ce wani abu ba, fassara baƙaƙen maganar manzon Allah kai, amma zai ji hankalinsa ya tashi. Hadisi na biyu a gurguje wa hadisin Bukhari, yana da tsayi. Sayyidina Ali ya turo wa manzon Allah gunguman zinare daga ƙasan Yaman. Zinaren nan yana cikin fata da ƙasa, ko karkaɗa ƙasansa ba a yi ba. Manzon Allah sai ya zo ya raba ta a tsakanin ƙabilu guda huɗu. Da manzon Allah ya raba wannan abu a tsakanin ƙabilu guda huɗu, sai wani mutum ya tashi Sai ya ce wa manzan, sai ya faɗa bayan ya ji haushin Annabi bai ba su ba, sai ya ce: "Nahnu ahaqqa bi hadha min haula'i." Mu ya kamata Annabi ya ba zinarin nan, ba waɗannan mutanen ba. Labari sai ya isa kunnen manzan Allah. Manzan Allah ya ce: "Ala tamanuni wa ana aminu man fis sama'i?" Ya ce: "Yanzu ku al'umma ba za ku yadda da ni ba? Allah ya yadda da ni, ni wakilinsa ne a doron ƙasa, ku kuma ba za ku yadda da ni ba?" Manzo Allah ya ce: "Ya atini khabaru sama'i sabahan wa masa'an." Wahayi yana zuwa mun safa da yamma. Faqama rajulun ghairul ainaini. To ku ji da kyau, ku ji da kyau. Faqama rajulun, wani mutum ya tashi, ghairul ainaini, mai kwarmin ido, idansa ciki ciki, nati'ul jabhati, yana da babban goshi, kassul lihiyati, ya cika gemu, mahaluqur ra'asi, ya aske kansa, mushammarul izari, ya yanke kafan wandansa. Tabe Bukhari, tabe Bukhari, Bukhari, Bukhari. Faƙala: "Ya Rasulallah," ya ce, "ya ma'aikin Allah, ya taƙilla," ya ce, "Annabi, ka ji tsoron Allah." Faƙala, Annabi sai ya ce: "Wai laka, tir da kai, a walastu a haƙa lil ardi an yattaqi Allah? Ba ni na fi kowa cancanta a doron ƙasa ya ji tsoron Allah ba?" Ƙala, ya ce, summa wallar rajulu, mutumin sai ya fushi, sai ya tafi. Manzo Allah sai ya kalle shi, sai Sayyidina Khalid bin Walid yana gurin, sai ya ce wa manzo Allah: "Ya Rasulullah, yi min izini in je in filla kansa." Manzo Allah ya ce: "Ka ƙyale shi, wataƙila yana sallah." Sai Sayyidina Khalid ya ce: "Ya Rasulullahi, masu sallah nawa ne wanda zaka samu suna faɗan abu da bakin su babu shi a zuciyarsu?" Manzo Allah sai ya ce: "Ba turo ni in tsaga zukatan mutane ba. In dai mutum ya kai yayi sallah, ko da kafiri ne, ni ban sani ba, kawai in kaga ya kalli wanda ya kalli alƙibla ya ce la ilaha illallah, ka yadda musulmi ne." Manzo Allah sai ya ce, bari ku ji, ya ce: "Ya kharuju min di'idi hadha qaumun," wasu mutane za su fito a tsatsan wannan mutumin. Manzo Allah ya ce: "Ya tuluna kitaballahi radaban habba," zaka ji su gwanayen karanta Alqur'ani, a'udhu billahi, za a yi tarera maka shi, inji Annabi. Ya tuluna kitaballahi radaban, ya ce amma la yujawizu hanajirahum, Qur'anin iya makogaran su ne. Yamruquna min ad-din, manzo Allah ya ce suna fita a cikin musulunci, kama yamruqu samu min ar-ramiya, kaman yanda kifiya take fita daga jikin dabbar da aka harbe ta da ita. In an harbi dabba, saboda kaifin kifiyan za ta shige dabba ma bata san an harbe ta ba, sai dai ta ji kawai numfashinta ya fara ƙasa ƙasa saboda kifiyar ta fita, ga yawa jini na wuce. To manzo Allah ya ce haka suke fita a musulunci. Ya ce kai wa zunnuhu qala, ina ga Annabi ya ce ma: "La in adraktuhum la aqtulannahum qatla samud." Annabi ya ce inda zan gansu zan kashe su yanda Allah ya kashe Samudawa. To ka tambayi Qur'ani ya Allah ya kashe Samudawa. Fa amma Samudu fa uhliku bidaghiya, wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, sakhara alaihim sab'a layali wa samaniyata ayyamin husuma, fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya. Haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ba ragi ba ƙari, mun isar da saƙon Annabi ne. Wanda zai bi ya bi, wanda zai juya wa Annabi baya, tafaddal, ka juya baya, kai za ka cutu. Abin da muke faɗa shine, idan da gaske waɗannan duk da suka zo suke ta hayaniya akan wannan yaron da aka hana shi wa'azi a Naija, wannan yaron ɗan Boko Haramun ne, ƙarya kuke, fikiran ku ɗaya ne. Abin da duk yayi imani da shi kun yi imani da shi. Ya zagi demokradiyya, kun zagi demokradiyya. Malamin sa Ibnu Taymiyya, malamin ku Ibnu Taymiyya, malamin sa dan Abdul Wahabi, malamin ku dan Abdul Wahabi. Yana cika gemu, kuna cika gemu, yana dangala wando, kuna dangala wando, duk ɗaya kuke, babu bambanci, babu bambanci. Gwamnati, in za ku yaƙi fikiran nan, ku yaƙi fikira, a daidaita wa mutane tunaninsu. Kullum mu a ƙasar nan an bar mu kenan ci gaba. Duk fada in an taso da sunan addini a cutar da mutane da sunan addini, ba ku da wani abu. Wahabiya kun raba kan al'umma, kun raba kan musulmai, kun cutar da musulmai. Faɗan Boko Haramun har yanzu Maiduguri ta ki ta dawo daidai da sunan addini. Ba kuka kawo addinin ba. Kullum kuna cewa sunna sunna, muna tambaya, ku ba mu sunna ɗaya da kuka kawo wanda kuka tarar al'umman Annabi ba sa yi. Wani sunna ne ma al'umman manzon Allah ba sa yi? Dukkan mu muna kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai kuma zo ana kawo, ana raba kan musulmai, ana kawo musu fitina a tsakaninsu. Wannan sako ne zuwa ga jami'an gwamnati, ku daina yakan su ma. In kun yaƙe su so 100 za su ƙara dawowa. Ku yaƙi tunanin, ku yaƙi source ɗin, ina ne ideology ake samo shi, ku kashe gurin, ku datse, ku daina ba su kuɗaɗe suna gina masallatai, suna shigar da yara makarantu, suna koya musu fikira na ta'addanci. Ni ɗin nan ganau ne ba jiyau ba. Yanda na tsaya zan gaya muku wannan maganan, Allah ya tsayar da ni a gaban sa in maimaita. Na tafi wani gari a garin Maiduguri lokacin ana faɗan Boko Haram, sunan wani gari Banki, tsakanin Najeriya da Kamaru. Na rantse da zatin Allah, ƙwarya mun ci abinci maciya ɗaya da 'yan Boko Haram da muka shiga garin. Tun da na shiga Naga wannan, kaga wannan wayansa yana jin Sudais, kaga wancan wayansa yana jin Shirem, sai jikina ya bani, na ce wannan jawin ba lafiya ƙalau ba. Ana yin magariba, ana yin magariba, an gama magariba, kwatsam sai na ga wani ya zauna a masallaci. Me zai karanta? Yana kallon shi, sai ya ɗauko Usulus Salasa na ɗan Abdulwahabi. Na ce a, na ce ga gurin, ga gurin matukari. Kuma wannan abin akwai Mustapha Al'adawi, babban malamin su ne a Misira, ya faɗa littattafan ɗan Abdulwahabi da wasu daga littattafan Ibnu Taimiyya, in ana karanta su labudda kawai sai mutum ya kamu da virus ɗin ta'addanci, ba makawa. Shi ya jawo wannan Dr. Jaki na garinmu, za ku ga har magana yake yana cewa yan bidiya su zo su takura ku, yan kaza, ku daina kaza, kowa ya je ya mallaki bindiga, ya mallaki makamai. Ita ce maganan gaskiya. In za a gyara a gyara, in ba za a gyara ba kuma shikenan. Mu dai mun iyar, iya namu isarwa ne, mun kuma iyar. Allah ya tabbatar, Allah ya shaide mu mun isar, mun gaya wa al'umman manzon Allah. Da aka yan uwa ku kiyaye, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye su, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu mai ɗorewa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya sa mu dace.